Assalamu alaikum ƙanina. Abdulkadir, wannan ba nishaɗi ba ne ba. Bambaɗanci ne. E, kawai ai na sha faɗa cewa problem ɗin gwamnati, duk wanda yake in position of authority, hardly cikin mutum 100 da suke tare da shi a samu biyar wanda za su riƙa nuna mai kuskuren shi, especially among elders. Ana nihin a ce wannan gwamna bai da masana? Ai kamata duk abin da mu zama very strategic in planning and thinking. Ai president ya bada sanarwa zai zo Katsina, even 24 hours notice ya bada ya isa ai brainstorming. Opportunity ta samu, mutumin nan zai zo. Critical abubuwan da ke damu mu a zo a yi itemize nasu, a yi addressing din shi. Mutane manya su za su shi sai mashi magana. Ai zai je wajen sarki, ko sarki ma ya mashi magana, sai ya ga cewa duk inda ya isa, gwamna ya mashi magana, sarki ya mashi magana, elders sun mashi magana, dole ya samu abin da zai yi. Mu akwai abin da yake damun mu irin poverty, irin ya sunan shi, insecurity da crippling poverty. Wani mai muka mu muka bada votes din, duk da yake ba shi aka zaba ba, Atiku aka zaba, but at least we are part of the citizens, kuma a haƙƙin mu ne, yana cikin abin da yana kan shi, you see, kuma yana neman votes namu, support namu 2027. Kuma na san wannan mutumin, na sha faɗa, mugun madambaci ne a fagen siyasa. Wallahi sai dai kaddara daga Allah. Duk abin da kuɗi za su bada, wannan mutumin zai amfani da kuɗin yayi. He's a very strategic planner and thinker, kuma ya yi surrounding ɗin kanshi da consultants in various fields. Duk mutumin da yake da irin wannan capacity ɗin da strategic planning and thinking ɗin, wallahi sai dai kaddara daga Allah. Mantana wanda duniya suka sa gaba, ba ruwansu da maganan yanar. So problem ɗin shine mu nan idan mutum ya kai wani position na gwamna, to sai a ga babu wanda ya isa ya mashi magana ya ce na kayi kuskure. To who is he? He is a human being. Kuma abin nan is temporary. He is a human being. Kuma a nan cikin forum ɗin nan akwai wanda zai kira shi ya ce zo gida ya same shi, zai zo, don ya san cewa yana daraja, yana da mutunci. Suna nan da yawa, suna nan da yawa, muna da su da yawa wanda za su kira gwamna ko su yi mai text ko su tura protocol ɗin ka ce ma gwamna ina son ganin shi a gidana. Na rantsa da Allah ba zai ki wannan invitation ɗin ba nan cikin forum ɗin. Jama'a, when we are crying, kamata ya ce ido na gani. We have to be strong enough and mature to face the realities of life. Me yasa ba za a taru ba a ce to ga opportunity ta samu, president zai zo, don mu zo mu tunanin abubuwan za a confront nashi da su? Sai aka zo ana bambaɗi wai babu complain. Haba jama'a, ai wannan is abun bakin ciki ne wallahi, ba abin lamentation ne wallahi. Wannan wani irin, to Allah zai sauke, ba za ka san yadda za ka abin nan ɗin shi ba. Abin ya saba ma hankali. Kamata a ce muna da manyan da za su yi mashi magana. Wallahi dan adam ne fa, kuma kanan mu ne. To mu ma muna bin manyan mu, muna musu ladabi, muna abin nan. Yanzu akwai cikin manyan nan zai duk wallahi ko ina asibiti, in dai ina dan sauran abin nan, lokacin ina asibiti ina dan sauran hankali na, ina iya magana, ina iya tashi in je sallah. A ce ana nema na, by all means za a yi driving na in je gidan mutumin. Balantana wai gwamna lahiyar shalau da sauransu, kuma kane ne, kanan kane ma nasu. So sai haƙuri gaskiya, mu dai magana ba ta da daɗi, amma dai we have to do it. Mun kai terminal age ɗin da gaskiya wasu abubuwan dole sai mun yi magana akan, sai dai a yi haƙuri, a yi mu afuwa. Amma dai gaskiya ni personally na faɗa, a yi mana afuwa. Manya suna da laihinsu. Bai kamata su ban mutumin nan bai kasance ba da za a taka mai birki ba, a faɗa mashi laifin shi. In ma shari ne na social media na wannan leƙe-leƙen dala ɗin, is it fair? Ya kamata straight muga press release ya fita daga Arewa Consultative Forum. Ba a yi daidai ba. Arewa Consultative Forum ta fitar da press release cewa ba a ji daɗin abin da gwamna ya ba, cewa a rubuta wai ba wani problem a Katsina, ba complain. Ha ba jama'a, Allah dai shi kyauta. Allah kuma ya ganar da mu kuma ya ba mu mafita akan wannan matsaloli. Assalamu alaikum.
Abdul, muna lafiya, ina gajiya. Na ga kai sharing wani kamar voice Message na Garba ɗan gida wanda ka ce is a Kaduna based journalist. Quite frankly, I share his view. Kuma muna ta zama, abubuwa na faruwa, kowa ya zauna waje guda, shi abin bai shahe shi ba. A day will come, all of us, Abdul, all of us will be consumed. All right. What I want to add to what Garba ɗan gida ya faɗa is the fact that wannan gwamnatin, our people so-called elected him into office. So he cannot overnight ya tani shine master to the people. It should be the other way around. An bar shi kurin yana ta abin da ya ga dama. Kuma shi Garba ɗan gida ya faɗi magana elder na Katsina. You know, that is our problem. Kowa ya zauna unless they are compromised. If they have been compromised, there is nothing they will say. All right? Dole su yi shiru. So in sun zama compromise sun yi shiru, to mu sai mu zana mai shiru. A simple, simple, simple one press conference ya isa ya wannan gwamnati shiga taitayin shi. Ya zo ya wannan sakarcin, Tinubu ya zo wai ba mu da problem. Me ya kamata mu yi? 2, 3 days after that visit, mu holding press conference, mi debunking abin da ya faɗa ma Tinubu. Idan ana wannan, zai san cewa, look, mutane sun sa mishi ido and zai shiga taitayin shi. So quite frankly, abin is so disturbing. In ba mun tashi ba tsaye, wallahi Katsina za a kai mu a baro mu. Mutane ga su nan gurin so have been displaced. Some women sun losing husband nasu, children sun losing fathers nasu. Wai da Tinubu zai zo Katsina a ce ba mu da problem? It's so unrealistic. Wallahi sai mun tashi tsaye. The members na wannan forum din da other members, sai mun drawing nasu closer, mu zo mu yi forming a formidable front, be confronting wannan government din. Amma kullum abu ya faru mun tsaya mun shiru, wai kai bai shaye ka ba, ni bai shaye ni ba. Mu ta yi mu gani where it will take us to. Ba za a haɗa mai ido ba. So I quite frankly share Garba ɗan gidan's view. Dole sai mun tashi tsaye. I'm telling you, ba sai mun tsaya wani Arewa Consultative Forum ta magana ba. It's a tourism builder wannan Arewa Consultative Forum din. So sai mun tashi. I'm telling you. Ka huta lafiya, Abdul. Thank you so much for sharing this Garba ɗan gidan's view. Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Dikko Umar Radda, kuma na saurari bidiyo, na saurari audio wanda aka turo aka ce daga Alhaji Garba Ɗan Gida ne da kuma General Tsiga. Kuma na yi godiya ƙwarai da gaske daga wannan bidiyo da na ji, wannan voice da na ji. Kuma ina fatan Allah ya saka masu da alheri. Amma dai abin da nake so in ce, ya kamata a ɗan riƙa bincike idan an ji labari ko a social media ko an gani a zahiri, kuma a riƙa tambaya. Domin abu na farko dai, zuwan da shugaban ƙasa ya yi, mun zauna mun yi tunanin abubuwa guda uku da ke damunmu, kuma duk mun mashi magana a wuraren da muka samu damar yi mashi magana. Akwai matsalar tsaro, akwai matsalar mu ta windmill ɗinmu na Rimi, akwai matsalar ayyukan da aka ba da na airport waɗanda aka tsaida. Magana hanyoyi dama da kanshi ma ya yi, kuma wasu daga cikin hanyoyin nan an ba da aikinsu. Kuma mun shaida ma shugaban ƙasa wannan. Amma maganar billboard da wani ya buga na cewa Katsina ba ƙorafi, ni a matsayina na gwamna ban ma san an buga shi ba, sai da na gani a social media nake tunanin ya aka buga shi, wa ya buga shi. Amma akwai kuskure dai idan aka riƙa jam'i ana zargin mutane akan abin da a zahirance mun tabbatar ba mu yi ba. Amma ku manyanmu ne, iyaye ne, idan kun ga wani abu na kuskure kuna iya mana magana, muna iya gyarawa. Mu kuma mutane ne, mu ma kamar kowa muna iya yin kuskure, muna iya yin ba daidai ba, kuma muna iya yin abin da ke bisa kuskure. Amma dai don Allah, a matsayin manya da iyaye, idan kun ji abu a social media, mu ku riƙa kiran mu ko ku tambaye mu ya wannan abin ya kasance, amma ba a ta yi social media a riƙa yin irin waɗannan maganganun ba. Ina ga ba za su taimake mu ba, kuma ba za su kawo mana ci gaban da muke buƙata ba a jihar Katsina. Kuma shugabancin nan In Allah ya ba mutum shi, kowa na iya yin kuskure, yana iya yin daidai. Muna fatan Allah ya ɗora mu bisa daidan. Amma dai a wannan labarin da aka ba da ba haka yake ba. Allah ya zaɓa mu abin da ke alheri, kuma Allah ya ciyar da mu gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na saurari audio da aka turo aka ce response from General Tsiga. That is not me. Ba ni ne wannan response ba. Ina fama da jikina. Amma na san voice din colleague dina is a general like me. Amma it's not General Tsiga. It is another general. Please, those of you who are writing names, confirm before you start writing names for somebody who has not said anything. I don't know why somebody did not hear my voice and start writing it. It is a response from General Tsiga. It's most unfortunate. Please, we are looking for a solution. Let us not damage our good intention. Thank you very much.